Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 61 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Gyaran murya Ammi ta a bakin ƙofa tana cewa, "An gaida kanwa anti, dama aiko ki baban naki shine kika zo kika yi zaman ki ko?" La Allah na manta Ammi, bari na je na faɗa ma uncle. Zauna abinki, ai umman ki da ta shigo ta yamu murna ta faɗa masa gayi can har ya fita. Allah shafni na manta sai yanzu, bari na je na bashi haƙuri. Daga nan ne mishi Allah ya kiyaye. Tana gama faɗa haka ta miƙe ta fita. Ammi ta ce, "Kin ga mutuniyarki ta saki jikinta sosai yanzu ko?" Yi wallahi Ammi, kuma na ji daɗin hakan sosai. Kin ga kafin su tafi za ta ƙara koya min wasu addu'o'in sosai. Wallahi Ammi, tun watan da kika aika min da wannan ganyen gwaiba kika ce mu dinga saka a cikin ruwan ti muna tafasa muna sha kafin mu ci komai da safe. Tana lokacin na fara jin canji a jikina. Ranar muna zaune ni da ita take ce min akwai wasu addu'o'i da ya kamata na dinga yi waɗanda annabawan Allah suka yi da bai ba su haihuwa ba kuma daga baya ba su. Hakan zai taimaka wajen sanya maganin duk da nake amfani da shi ya yi tasiri a jikina sosai. Saboda ƙarfin addu'a. Ami kamar da wasa ta nuna mana su a cikin Alƙur'ani na fara yi. Yanzu kimanin watanni 5 ina yin su kenan, sai gashi cikin yarda Allah waraka ta sauka. Tabbas Ami, ilimi na da daɗi a duniya, kuma samun sa yana zama alkhairi ga mutum, kuma duk yanda kake takama da shi sai kaga wanda ya fi ka a rayuwa. Dama haka ne yata, ko da kuwa wanda bai kai ka daraja ba ne ko kuma ya fi ka, zaka ga ya san wani abu da kai baka sani ba. Duk da na san wasu daga cikin addu'o'in yata, ki faɗa mini sauran naji, domin ina da wata kawa yanzu kusan shekaru 30 kenan bata haihu ba, kuma tana matuƙar son haihuwa kamar ta kwato. Babu gwaje-gwajen da bata yi ba, ƙasashen waje kuwa sun je ba iyaka, amma har yau ba a dace ba. Kuma duk da haka bata gaji ba, har yanzu tana kan nema magani cike da sa ran wata rana za a dace. Zan ji matuƙar daɗi idan ta samu irin wannan farin cikin da a yau muke ciki, kuma hakan zai sa ni alfaharin tarayya da ita ta har abada. Ai kuwa Ammi, bari na haɗo miki dan baki ɗaya na haddace su a kai. Ba ita kadai ba, ina fatan duk wanda ke cikin irin wannan matsalar ya amfana da su domin samun waraka kusa-kusa, matuƙar zai dage da yin su cike da yaƙini Allah zai amsa mashi. To bari na ɗauko biro da takarda na rubuta ‘yata, kin san kwakwalwar taku da tamu ba iri ɗaya ba ce. Takarda Ammi ta ɗauko, Fatima ta fara karanto mata tana rubutawa. Tana faɗa mata tana rubutawa. Ammi ce ta ɗauko kai ta ce, ‘yata har yanzu addu'o'in ba su ƙare ba, na ga har na cika takardar nan. Sai da Fatima ta yi dariya ta ce, ai suna da yawa Ammi. Kuma duk yawansu da kika gani haka nake yin su, idan na tashi da daddare ne alwala ne sallah sai na fara jero su ina yin su har na gama, kuma na shiga yi wa Allah kirari da addu'a abin da nake so. Duk mai nema dole ne sai ya dage Ammi. Sai na gama tukunna sannan nake komawa bacci. Wani lokacin kuma tare muke yi ga baki ɗaya da shi. Alwala kawai muke yi mu zauna mu ta addu'o'in mu. Turka shi tabbas yata kun koma ga Allah wanda shi kaɗai ya isa ya baku. Shi yasa ya baku, Allah ya albarkaci abin da ke cikin ki. Amin Ammi, nagode. Hararta Ammi ta kan gode da ta mata dariya ta yaɗa da cewa, na tuba. Ki yi haƙuri. Shikenan, amma kada ki ƙara. Ba zan ƙara ba. Shikenan, addu'o'in zan kira ta ta turo a karɓar mata. I Ammi, tun yanzu zaki aika mata kenan. I ai gara abu ki ƙarfe da zafin sa. To Allah ya sa a dace. Amma dai sai ta jajirce tukunna, banda wasa, dukkan mai nema ai baya wasa. Ai insha Allah yata zan ƙara faɗa mata ta dage. Rashida kuwa ko da ta isa baba na ƙoƙarin shiga mota har lokacin Little na hannunsa. Karasawa ta wajen baba ya miko mata shi. Har ta mika hannu za ta karɓa cike da zolaya ya ja baya da shi yana faɗin, ba za ki bari na je da shi ba na kai shi wajen kakansa, na san zai ji daɗin ganin sa fiye da irin daɗin da muka ji. Murmushi Rashida ta haɗu da cewa, shikenan baba, ka gani da ummata da sa'ammi mun huta da rigimarsa, sai ya je can ya ɗan taɓa wa su baffa da inna Bilkisu su ji yanda muka ji. Wai haka ne mai sunan babansa? Baba ya kalla yana kallon Darta Nura. Darta Nura na ganin ta karaso wajen ya dan basu waje yana amsa waya.
Mai da kallon sa babu ya ga ta Nura har lokacin wayar yake yi. Ya ba su baya. Kalli Rashida ya ce, Rashida, dan Allah ku kula da bayan Allah nan. Mutane ne masu karamci da halacci, duk abin da suke so ku fi su san shi, wanda kuma ba sa so ku fi su kinsa. Ina so ki riƙe su tamkar mu da muka haife ki, kuma ki kyautata musu iya karfinki. Hakan zai sa ki rage wata kunyar hidimar da suka yi mana, kin ji ko? Insha Allah baba, Allah ya sa ka je lafiya ka da lafiya. Amin ya rabba, Allah ya miki albarka da ke da zuri'ar da zaki da ke da zuri'ar da zai baki. Ya kare magana yana shafa kan Little haɗe da mika mata shi yana murmushi. A daidai lokacin da ta da fuskarsa cike da walwala ya shafa kan Little haɗe da cewa, takwarana, na zata da kai baba zai je. Yau uncle, dan Allah ku je da shi, shi ma ya raka shi. Ka bar shi kawai. Sannan ya shiga cikin motar ya rufe murfin yana ƙoƙarin tada mota ya ce, la uncle kongora, Little ya kusa samun gani, Allah ya inganta. Ya ba mu rayayye mai albarka, ni ma na rama abin da ake mana akan dan wasu. Ni ma na rama abin da ake mana akan dan wasu. Ba tare da ya kalle ta ba yana sawa motar ki ya ce, amin ya rabbi, na gode sosai maman baby. Amma kun rama ba za ku, sai dai ku rami ba za ku iya rama ba kamar yadda muka yi muku. Ko ta kwarana da aka haita da mota haɗe da yin riba sai juyawa motar suka fara tafiya. Binsu ce tana ɗaga baba hannu, shi ma yana ɗago mata hannu. Har suka fita. Haka kawai kuma sai ta tsinci kanta da fashewa da kukan da bata san dalilin yinsa ba. Sai da ta tsaye da kukan sannan ta jiyo ta nufi ɓangaren na Ami. Umma ta hango cikin ƙofa tsaye, ita ma ta kura ɗin idanuwa tana mai addu'a Allah ya sauke shi lafiya. Umma, na ganki a nan tsaye, Rashida ta faɗa jikinta ba kwari. Wallahi Rashida, ni tafiyan nan ce duk bata yi mini ba. Da ya bari sai an kwana biyu tukunna, tunda mu ma jiya muka gama alhinin rashin ki. Kai Umma, ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai je lafiya kuma ya dawo lafiya. Rashida ta faɗa hakan saboda ta kwantar da Umma hankali. Dan ita kanta tana jin ba daɗi saboda tafiyar tashi. Dr. Nura bai baro tasha ba har sai da ya ga motar su baba na shirin tashi sannan ya nufi inda motar take. Da sauri ya jiyo ya tsaye da mota a ɗaya leƙawa ta gefen tagar da baba yake. Ya ce, baba, akwai waya a hannunka. Na sa maka namba ta. Da zarar ka isa ka kirawo ni, ka ji baba? Baban ne ya murmushi ya ce, ka manta ina da lambar ka tun wancan satin da Alhaji ya siya mini waya. Na saka lambar ka. To shikenan, ka dai kirawo ni in ga lambar taka sai ne sai tun da bani da ita. Nan fasinjoji suka fara surutu suna korafi akan suna bata musu lokaci. Amma ko ta kansu darta bai ba sai da baba ya kirawo shi. Ya ga lambar tashi tukunna suka ja suka wuce, shi ma ya nufi gida. Babu mintuna 30 da isar darta gida ba sai ga kira ya shigo wayarsa. Lokacin duk suna zaune kan dining suna lunch, yana faman yi wa Ammi shagwaba na biyo Fatima da ta yi. An musu teba, shi gaskiya baya son ci. Ita kuma Ammi ta ce dole ya ci tunda ita kaɗai ta dafa kuma ba zai bar gidan da yunwa ba. Hakan ya sa shi ci abincin yana wani ɓaɓɓata rai. Sai kumbura fuska yake suna ta mishi dariya. Ganin wayar tashi tana ringin ya ki dagawa. Sai da ta ƙara kira tukunne tsaye da dariya haɗe da cewa daɗi ne ya haɗe dariya sa da cewa, son ƙyale dota da amman ka za mu rama kaji. Allah daɗi, abincin nan ba na son shi. Ya za a yi dan Allah ta biye mata, mu ma dukkanin mu a ba mu wannan abincin. Ajiye hakan nan ka ɗaga wayar da ake yi maka tun ɗazu. Kallon wayar tasa da ke faman ruri a karo na uku ya haɗu da ƙoƙarin ɗaga yana faɗin, ashe baba ne yake kira tun ɗazu. Sallama yayi ya ce, ni ne. Yanzu fa motar ta tashi. Me ya faɗa da ƙarfi yana waro idanuwansa haɗe da miƙewa. Hakan ya sa su daɗi sakin cokulan da ke hannun suna kallon sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da darta ke tunanatawa. Kafin ya kalli daɗi da ke tambayar sa lafiya, ya ce, daɗi, wai motar su baba ce ta hatsari a can ƙauyen da ke kan hanya. Dab da za a fita gari. Gabaki ɗaya suka hau salallami da sauri Ammi ta riƙo hannun Fatima ta ɗaki da ita, haɗe da kwantar da ita kan gado ta ce, ta ki kwantar da hankalinki, kin san yaron ciki ne gare ki. Insha Allah babu abin da ya faru. Ko da Ami ta fito har daɗi da darta sun fita. Salallami ta shiga yi tana zagaye falon ba tare da ta san me za ta aikata ba a lokacin. Gabaki ɗaya su daɗi ba su yi wata doguwar tafiya ba suka cimma inda aka yi haɗarin. Ashe suna fita daga cikin garin ne suka yi karo da wata ƙaramar mota. Garin direban ya kauce mata ne suka afka cikin wannan yanayin.
Kasancewar lambar da ta Nura ita ce ta ƙarshe da baba ya kira, yasa lokacin da aka ciciro su aka samu waya a jikin baba da kokar zane bai yi ba, amma rai ya halinsa. Kallo ɗaya za ka yi wa gawarsa ka san mutumin kirki ne saboda wani irin haske da yake fita akan fuskarsa. Suna isa suka isko ana jejjera gawawwakinsa a gefen titi. Da sauri suka isa wajen. Tsabar yadda hankalin daɗi ya tashi sai da jiri ya ɗebe shi ya baya zai faɗi. Darta ne ya taro shi. Gefe ya zauna da shi sannan ya nufi wajen 'yan sanda da ke tsatsaye suna koran mutane. Ya musu bayani tare da nuna musu gawar baba da ke kwance an lulluɓe shi. Ya nuna musu ID card na asibiti. Suna tsaye mota asibiti ta iso aka kwashi gawawwakin kusan mutum uku waɗanda suka rasu. Biyar kuma sun samu raunuka. Bayan motar su daɗi suka bi zuwa asibiti, aka yi 'yan bincike-binciken da za a yi akan gawawwakin da zai tabbatar da cewa mamatan sun rasu. Su kuma waɗanda suka jikkata aka hau ba su taimakon gaggawa. Gawar baba aka ba su daɗi suka yi gida da ita. Ba ƙaramin tashin hankali su baba Balaraba suka shiga ba lokacin da saƙon rasuwar ɗan uwan nasu ya isa gare su, yayin da yaya Maryam ta ringa sumbatu. Faɗi take tana cewa ba gaskiya ba ne, jiya fa mun haɗu mun yi magana mai nisa, mun yi da maganganu masu tsayi da shi. Iwar haka ma muna tare da shi, ta za a ce ya mutu? Ina ban yarda ba, ba gaskiya ba ne, ba shi ya mutu ba, jiya jiya fa muna tare da shi. Ya Allah ka sa wannan zancen ba gaskiya ba ne, Bashar mutumin kirki ne, ya za a ce ya mutu? Haka ta yi ta sumbatu tana kuka sai da aka dinga rufe mata baki. Nan take Baba Balarabe da mijin yaya Maryam da wasu 'yan uwa suka yi mota ɗaya babba suka ɗauki hanya cike da alhini. Duk da ba fa bai fi shekara 1 da watanni a cikin garin Borno ba, babu inda mutuwarsa ba ta kai ba, kuma duk wanda ya buɗe baki to mutuncinsa zai faɗa da alkhairin shi. Umma kuwa da Rashida ga baki dai sun fita hayyacinsu saboda su ma suka yi. Ko da suka farfaɗo ita dai Rashida bata ce komai ba sai hawaye da ke zubar mata. Tana kallon Ami da Fatima da ke faman ba su baki. Umma kuwa miƙewa ta ce a kai ta inda gawarsa take, tana so ta gan shi. Rirriƙe ta Ami da makwabtanta suka shiga yi. Suna faɗin dan Allah ki yi haƙuri. Ganin haka ya sa Rashida tasowa ta ce Ami dan Allah ku bar ta ta je. Matsowa ce ta kama hannun Umma ta ce Umma za ki iya ganin shi? Ɗaga mata kai ta yi ta riƙe hannunta suka nufi wani ɗaki da ke gefen ɓangaren Ami. Da alama ɗaya daga cikin ɗakunan da su Dr. Nura suka zauna ne, suna karasowa za su shiga, Faruk ƙanin Darta ya hana su. Dan Allah ku yi haƙuri idan ba za ku iya ba. Yana ƙara tare bakin ƙofa idanuwansa cike da ƙwalla. Duk da shi bai fiye shiga shirgin mutane ba saboda yi yake kamar yana jin warin mutane, shi yasa baya mu'amala da kowa. Amma duk da haka yana matuƙar shiri da baba sosai, don a cewarsa shi mutum ne na daban ko a cikin mutane. Tasowa Darta yayi ya sa hannu ya jaye Faruk gefe yana faɗin ku shiga Umma, matuƙar hakan zai rage muku raɗaɗi a rai, sai dai ina so ku tuna ba a yi wa mamaci kuka irin na jahiliya, balle ga baba da muke yi wa kyakkyawan zato cewa ya dace. Yana gama faɗa hakan ya ɗan ja da baya ba sa hanya yana goge hawayensa da ya zubo mishi. Suna shiga suka tadda shi an lulluɓe shi da sauri. Rashida ta rirriƙe Umma tana kuka tare da toshe bakinta. Dukawa Umma ta daidai fuskarsa ta yayi lullubin da aka rufe mishi. A inda ta ga fuskarsa ta haske ya ƙara kyau tamkar yana dariya, duk da tana cikin raɗaɗin mutuwarsa sai da ta farin ciki. Alhamdulillah malam, na ji daɗin yanayin da na ganka a ciki. Ina fatan wannan ƙanwar da kace zaka samo mini ta yi maka kyakkyawar tarba da kulawa kafin na iske ka. Tsakanina da kai babu abin da zan ce sai alkhairi. Idan ma kuma ka taɓa yi mini wani abu na yafe maka duniya da lahira. Ina fatan kai ma baka tafi da ni ba a cikin ranka. Ina roƙon Allah da ya tsaro rayuwar mu haka akan wannan bawa naka da ya ji kansa da rama, ka gafarta masa ka amintar da shi. Rashida ta amsa mata da amin. Tana gama faɗa haka ta goge hawayen idanuwanta sannan ta miƙe suka fito. A yanayin da ta fito kaɗai idan ka kalle ta zaka tabbatar da cewa ta gamsu da yadda ta ga mijin nata, kuma tana yi mishi kyakkyawan zato. To sai dai mu ce Allah ya ci kan baba, Allah ya yi mishi rahama. In ta mu ta zo Allah ya kyautata makwanci. A nan zan dakata masu sauraro, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.